A yau Juma'a 11 ga watan Agusta na shekara ta 2023. Da fatan an wayi gari lafiya. To kafin ku ji abubuwan da muke tafe da su, da farko ga Baba da kanin labaran duniya.
Gwamnatin sojan ƙasar Nijar ta yi barazanar kashe hambararren shugaban ƙasa Muhammad Bazoum idan ƙasashe da ke makwabtaka da ita suka yi yunkurin ɗaukar matakin soja don maido da mulkinsa, in ji wasu jami'an ƙasashen yammacin duniya su biyu. Wani makami mai linzami da Rasha ta harba da yammacin jiya Alhamis ya fada a wani otal inda ma'aikatan Majalisar Ɗinkin Duniya suke yawan amfani da shi a birnin Zaporizhzhia na ƙasar Ukraine. Kana Iran ta tabbatar a jiya Alhamis cewa tana tsare da wasu fursunoni Amurkawa biyar a gidajensu domin musanyarsu da biliyoyin dalonta da aka riƙe a Koriya ta Kudu.
To kanin labaran kenan aka saurara. A ɓangaren rahotanni kuma, bayan da ECOWAS ta bayyana matsayarta bayan taron kolin da ta yi a Abuja, inda ƙungiyar ta jaddada fatar dawo da ƙasar Nijar ta farkin demokuraɗiyya, inda masu ruwa da tsaki suke cewa.
Mu kanmu Najeriya, rashin tsaro ya addabe mu. Muna kukan kan cewa ba mu da yawan sojoji da polis da za su tsare rayukan mu ma, balantana kuma mu fada wani yaƙi da wata ƙasa.
Sannan kuma wasu 'yan ƙasar Nijar sun bayyana ra'ayoyinsu akan matsayar ta ECOWAS da wato matsayar da ECOWAS ta cimma bayan taron da ta yi a Abuja.
Ai asara ne ga Nijar, tunda an san jiragen da suke shigowa, safarin jirage da suke shigowa da wanda suke wuce mu kai, duk jirgin da ya wuce saman ƙasar ka akwai kuɗaɗen da ake zuba ka.
Yau ma muna tafa da shirin Manuniya na Isa Lawal Ikara. Alfarmar wannan rana ta Juma'a kuma yau ma za mu kawo muku tunatarwa daga malamai, amma kafin nan ga Baba da labaran duniya kashi na farko.
Assalamu alaikum jama'a, ga cikakkun labaran duniya. Gwamnatin sojan Nijar ta yi barazanar kashe hambararren shugaban ƙasar Muhammad Bazoum idan ƙasashen da ke makwabtaka da ita suka yi yunkurin ɗaukar matakin soji don maido da mulkinsa, in ji wasu jami'an ƙasashen yamma su biyu. Rahotanni sun ce wakilan gwamnatin mulkin sojan sun shaida wa mataimakiyar sakatariyar harkokin wajen Amurka Victoria Nuland a ziyarar da ta kai a ƙasar a wannan mako cewa za su kashe Bazoum idan har aka yi yunkurin shiga tsakani daga ƙasashen waje, kamar yadda wani jami'in sojan yammacin duniya ya shaida wa kamfanin dillancin labarai na Associated Press akan halin da ake ciki. Wani jami'in Amurka shi ma ya tabbatar da hakan, wanda kuma ya nemi a saka sunansa saboda ba shi da izinin yin magana da manema labarai, kamar yadda AP ya rawaito. Jama'a sun zanta da AP ne jim kaɗan kafin ƙungiyar ECOWAS ta ba da umarnin fara tanadin rundunar da za ta yi amfani da su wajen maido da demokradiyya a Nijar. Ƙungiyar raya tattalin arzikin ƙasashen yammacin Afirka ECOWAS ta baiwa shugabannin sojin ƙasar wa'adin ranar Lahadi da ta gabata da su sauya juyin mulkin. Bayan karewar wa'adin a ranar Lahadi, sojojin sun rufe sararin samaniyar ƙasar, suna nuni da barazanar shiga tsakani a matsayin dalilin su. Sojojin sun kuma yi alkawarin kare ƙasar daga duk wani hari da ƙasashe waje za su kawo mata. Wani makami mai linzami da Rasha ta harba da yammacin jiya Alhamis ya fada a wani hotel inda ma'aikatan Majalisar Ɗinkin Duniya ke yawan amfani da shi a birnin Zaporizhzhia na ƙasar Ukraine, lamarin da ya sanadin mutuwar mutum guda, kana wasu 16 suka jikata. Birnin Zaporizhzhia ya sha fama da ɓarin wuta daga ƙasar Rasha. Wuta ta tashi a wani ginin fararen hula bayan da makami mai linzamin ya afka wa mazauna ginin, in ji shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky. An faɗa cewa a wannan otal na Rizkat ne ma'aikatan Majalisar Ɗinkin Duniya sukan zauna a duk lokacin da suke aiki a birnin. Dennis Brown, shugaban ayyukan jin kai na Majalisar Ɗinkin Duniya a Ukraine, yana faɗa wa kamfanin dillancin labaran wato Reuters. Labaran na zuwa muku ne daga nan Sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Amurka da ƙawayenta na Turai suna sayan makamashin nukuliya da wasu sinadarai masu yawa daga ƙasar Rasha, tare da baiwa Moscow ɗaruruwan miliyoyin daloli na kuɗaɗen shiga da take tsananin buƙata a lokacin da take yaƙi da Ukraine. Kasuwancin, wanda ta kasance ta doka kuma ba a haramta ta ba, tana haifar da fargaba ga ƙwararru masu rajin hana haɗa yaduwar makamai da kuma zababbun jami'ai, waɗanda suka ce sayan kayayyakin na taimakawa Moscow wajen samun kuɗi na kuma sayan makaman nukuliya, kuma yana kawo cikas ga yunkurin da ake yi na rage ƙarfin yaƙi da ake yi da Rasha.
Dogaro da kayayyakin nukuliya na Rasha, wanda akan yi amfani da su galibi don samar da wutar lantarki ga fararen hula, zai iya jefa Amurka da ƙawayenta a cikin ƙarancin makamashi idan shugaban Rasha Vladimir Putin ya yanke sayar musu da kayayyakin. Kalubalen na iya ƙara tsananta yayin da waɗancan ƙasashen suke ƙoƙarin haɓaka samar da wutar lantarki mara hayaƙi domin yaƙar sauyin yanayi. Rasha dai ta sayar da kayayyakin nukuliya har na dala biliyan 1 da kuma miliyan 700 ga kamfanonin Amurka da na Turai, a cewar masana.
To nan da wani ɗan lokaci Baba zai dawo da sauran labaran duniya. Yanzu dai za mu kawo muku rahotonmu na farko da ke cewa bayan taron ECOWAS a babban birnin tarayyar Najeriya Abuja, inda shugabannin suka amince da fara aiki da rundunar da ke shirin shiga tsakani a Nijar, amma kuma ta ce tana so a maido da mulkin dimokuraɗiyya cikin lumana. Ƙwararru a fannin zamantakewar ɗan adam da ma 'yan siyasa sun ja hankalin shugabannin kan waɗannan matakan, kamar yadda za ku ji a cikin wannan rahoto da wakiliyar Muryar Amurka Madina Dauda ta haɗa mana.
Ƙungiyar ECOWAS ta ce za ta ci gaba da amfani da hanyoyin sulhu don mai da tsarin mulkin dimokuraɗiyya a ƙasar Nijar. Amma kuma za ta shirya rundunar soji don amfani da su idan dalilin yin haka ya taso. Baya ga takunkumi daban-daban da ta shimfiɗa kan hulɗar ƙasashen ECOWAS da ƙasar Nijar. Wannan takunkumi dai zai shafi duk wani mahaluki ne da ke kawo barazanar ƙoƙarin da ƙungiyar take yi na dawo da shugaba Muhammad Bazoum. Dr. Faruk Bibi Faruk ƙwararre ne a harkar siyasar ƙasa da ƙasa kuma malami ne a jami'ar Abuja. Ya yi bayani cewa.
Wannan zai iya zama saboda wataƙila ana son a ci gaba da tursasa su, ana matsa musu, duk da ana maganar neman mafita ta sulhu a ciki. Saboda ita ECOWAS ɗin wataƙila ba tunaninta ba ne, ko kuma su Bola Tinubu ba tunaninsu ba ne su yadda ko da wasa wannan juyin mulki ya tabbata a yanda ya taho. Shi yasa za ki ga sun ce za su ci gaba da yin amfani da diplomasiya, za su ci gaba da tirsasa musu ta hanyar tattalin arziki da sa takunkumi kala-kala, sannan za kuma su iya ci gaba da matsa musu ta hanyoyin neman sa bakin wasu ƙasashen da wasu ƙungiyoyin. Sannan kuma duk da haka za su shirya idan ta kama sojojinsu na ko ta kwana, ko kuma za su iya sa baki akan wannan magana, wato sojojin ECOWAS na kota kwana. Gaskiyan magana, idan aka bincika, babu wasu sojoji a ajiye na kota kwana da ECOWAS take da shi da za ta iya wannan aiki da take tunani.
Ko yaya shugaban ƙungiyar sanatocin Arewa a majalisar dattawa Abdul Ningi ke kallon wannan mataki da ƙungiyar ECOWAS ta ɗauka? Ga abin da yake cewa.
A wannan lokaci mu kanmu Najeriya rashin tsaro ya addabe mu. Muna kukan kan cewa ba mu da yawan sojoji da polis da za su tsare rayukan mu ma, balantana kuma mu fada wani yaƙi da wata ƙasa. Idan aka yi la'akari da kan cewa ita Nijar ɗin yanzu ta samu goyon bayan Burkina Faso da Mali har ma da Rasha. To wannan abun tsoro ne ƙwarai da gaske. Kuma na biyu, mun yi la'akari da kan cewa wannan damuna ake ciki. Dan a wannan yanayi aka fara kai farmaki, to tabbatar mutanen Sokoto, Katsina, Jigawa har ma da Oyo za su rasa wurin zama. To idan sun rasa wurin zama ɗin nan, wani irin tunani aka yi na muhallin mutane da za su bar gidajensu 'yan Najeriya? Wani irin tunanin muhalli aka yi na su kansu 'yan Nijar wannan muke makwata da su?
To sai dai ga ɗaya cikin masu bibiya da nazari kan harkokin ƙasashen waje, Ali M. Ali, ya yi tsokaci cewa.
Shi kansa shugaba Bola Ahmed Tinubu ya janye maganan nan cewa ba za a nuna ƙarfin soji a wannan, an janye wannan maganar. Abu kuma nan biyu da mutane ba su fahimta ba shine cewa shi shugaba Bola Tinubu ana ganin shine shugaban wannan ƙungiya ta tattalin arzikin Afirka ta Yamma. To a matsayinsa ne yake faɗa da yawunsu, su suka yanke shawarar cewa hamɓarar da mulkin da aka yi na Bazoum, aka ba waɗannan sojoji tsiraru wa'adi, ba Bola Tinubu ba ne, shi matsayinsa ne na jagora. To kuma abu ne in ka duba tsakanin Najeriya da Nijar, kusan hanta da jini ne ba ka raba su, musamman arewacin Najeriya da Nijar kusan dunkulalliyar ƙasa suke da can kafin Turawan mulkin mallaka su zo, sai aka samu.
Bambancin reno, wannan na Faranshi, wannan na Turawa Ingilishi.
Duk da waɗannan matakai da ƙungiyar ECOWAS ta ɗauka, bai hana jagororin juyin mulkin Nijar naɗa sabuwar gwamnatin wucin gadi ba, domin Mahamane Rufa'i Kawali, wanda aka ambata a matsayin sakataren gwamnati, ya naɗa ministoci 21 ba tare da bayyana wasu shirye-shiryen gwamnati ba. Madina Dauda, Muryar Amurka daga Abuja, Najeriya.
A gaida Madina Dauda da wannan rahoto. Shirye-shiryen na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Yanzu ga Baba da karashen labaran duniya.
Iran ta tabbatar a jiya Alhamis cewa tana tsare da wasu fursunoni Amurkawa guda biyar a gidaje domin musayar su da biliyoyin dalolinta da aka riƙe a Koriya ta Kudu. Al'amarin da ya zo a daidai lokacin da Tehran ta kwashe watanni tana nuna shirinta na yin musayan fursunoni da Washington. A ƙarƙashin wannan yarjejeniya da wata ƙasa za ta shiga tsakani, za a saki 'yan ƙasar Iran biyar da ke ɗaure a Amurka, kana za a mai da kuɗaɗen Iran da ake riƙe da su a Koriya ta Kudu, kuma a tura kuɗaɗen zuwa Qatar. Tehran dai ta faɗa a tana faɗan wannan labari ne a cewar kamfanin dillancin labaran ƙasar na IRNA. Iran ta ce wannan yarjejeniyar ta ƙunshi kimanin dala biliyan 6 zuwa biliyan 7 wanda ake riƙe da su sakamakon takunkumi da aka ɗora wa kuɗaɗen. Sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken ya faɗa a jiya Alhamis cewa cire Amurkawa guda biyar daga gidan yari mataki ne da ya dace. A ƙarshe, hukumomin leƙen asirin Amurka suna neman faɗaɗa jerin sunayen ƙasashe da kamfanoni da ma waɗanda ba na gwamnati ba da suke ƙawance da su don samu da kuma raba bayanai kan barazanar da Amurka da ƙawayenta ke fuskanta. Wannan sauyin wani ɓangare ne na sake tunani da aka bayar ko kuma da aka bayar a cikin wani umarni na sabon dabarun leƙen asirin ƙasa wanda aka bayyana a jiya Alhamis.
A gaida Baba Yakubu Makeri da ya karanto mana labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Madalla, yanzu kuma sai rahotonmu na gaba. Taron ƙungiyar haɗin kan ƙasashen yamma ta ECOWAS, wato yawo, karo na biyu wanda suka yi a Abuja ƙasa da makonni 2 bayan taron makamancin wannan da suka yi. Wakilin Muryar Amurka Hamid Mahmud ya jiyo mana ra'ayoyin 'yan Nijar kan matakin ECOWAS na jaddada amfani da ƙarfin soja akan sojojin da suka yi juyin mulki a ƙasar ta Nijar idan buƙata ya taso.
Dangantaka tsakanin Jamhuriyar Nijar da ƙungiyar ECOWAS da wasu ƙasashe yamma na ƙara ƙazanta sakamakon kifar da gwamnatin Muhammad Bazoum da sojoji suka yi, lamarin da ake fargabar zai iya jefa yankin Sahel cikin ƙarin rikici. A ranar Lahadi ne dai sojojin da suka yi juyin mulki a Nijar suka sanar da rufe sararin samaniyar ƙasar, abin da ke nufin jirage ba za su iya shawagi ko kuma wucewa ta Nijar ba. Sun ɗauki matakin ne bayan su yi zargin cewa ƙungiyar raya tattalin arzikin ƙasashen yammacin Afirka ECOWAS na shirin kai wa ƙasar su hari bayan wa'adin da ta ba su na mayar da Muhammad Bazoum kan mulki ko su fuskanci ƙarfin soji. Ana fargabar rufe sararin samaniyar za ta sa jirage su rinka yin zagaye, lamarin da zai iya haifar musu da sabbin ƙalubale. Masana sufurin jiragen sama sun bayyana yadda suke ganin rufe sararin samaniyar na Nijar zai shafi wasu daga cikin ƙasashen yammacin Afirka da ita kanta Nijar. Salifu Manzo masani ne kan abin da shafi sufurin jiragen sama.
Iya sararin samaniya ai asara ne ga Nijar, tunda an san jiragen da suke shigowa, safarin jirage da suke shigowa da wanda suke wuce mu kai, duk jirgin da ya wuce saman ƙasar ka akwai kuɗaɗen da ake zuba ka. Dukkan jirage abin alherin da suke ka a cikin ƙasashe sai Allah san bakin su. Kenan wannan mataki ne wanda ya kamata a diba shi, riya wannan bai haddasa mana ba alheri. Jirage duka sun yi zagaye, sun cinkoshe, suna wajen Nigeria, Benin, sun kewaye duka jiragen da suke bi na Nijar. Deja haka ya kawo mana tsadar sufurin jirgin.
Tuni dai ƙasar Faransa da wasu ƙasashen Turai suka soma kwashe 'ya'yansu daga ƙasar domin gudun abubuwan da ka iya zuwa su dawo. To sai dai abin da ake fargaba shine a hali yanzu bayan rufe sararin samaniyar akwai jama'a da dama waɗanda suke so su koma kasashensu amma babu damar hakan. Duk wasu baƙi da suke ƙasar da kuma 'yan makaranta da suke karatu da mazauna ƙasar waɗanda ba 'yan ƙasar ba, su ma hakan zai shafe su.
Akwai ma wanda suke so su tahi wani gurin bisa iya ba tahiya ga wani ga lokaci. Mutane nawa adda kwai suna jibge Ko wasu ƙasashe wanda suna so su tayi su huta ko su taho da wasu kayayyakin arziki ko su tayi su sai da wani abu ko su tayi cikin bulaguransu sun kasa yi. Kenan ya kawo matsatsi ƙwarai a cikin wannan tsarin.
Tuni dai masanan suka buƙaci ga jagororin juyin mulkin da su buɗe wasu ƙasashen da suke hulɗa da su sararin samaniyar domin gudun faɗawa cikin wasu sabbin matsalolin na daban.
Ya kamata dai a diba a gani ya ne ya kamata a ɗaga ko da zuwa lokaci-lokaci a ɗaga espace kin, a ɗaga sararin samaniya inda za a samu jirage, tunda da yanzu in ba suhurin ba muka bubbuɗe a wani guri kuma matsala da akwai. Kenan gwamnatin Nijar kin ta buɗe sararin samaniya ta da jiragen da za su fito daga su Mali, su Burkina, muna huɗa da su, amma aka ce duka da cankin da ko ina ari nan ne matsala a gare mu.
Akasarin jiragen da za su fito daga Turai ko kuma su tsallako Bahar Rum kuma su nufi Najeriya ko Kamar ko Jamhuriyar Benin da wasu ƙasashe yammacin Afirka suna ratsawa ne ta Nijar. Hamid Mahmud, Muryar Amurka, daga Agadas, Jamhuriyar Nijar.
A gaida Hamid Mahmud.
Tun a lokacin muke gaya musu cewa a manta da wannan tallafi, tunda yanzu fetur da zaka sha ka sha na 30,000, to in ka sha gas ɗin 10,000 zai kai ka ko ina.
Ɗaya daga cikin daraktoci a cibiyar horar da sufuri ta tarayyar Najeriya da ke Zaria kenan, Dr. Dan Juma Adamu Ismail, ke cewa sakacin sakwa-sakwa akan shawarar da suka dinga bayarwa ne yasa abubuwa suka taɓarɓare. Game da maganar taka tarkon tangarɗa akan tata da tantance tsohon gwamnan jihar Kaduna dan zama minista kuwa, wani lauya ne ke cewa koma me zai faru a ƙarshe dai dole a baiwa jihar Kaduna minista idan komai ya warware.
Idan har jami'an tsaro da sauransu ba su iya wanke shi Malam Nasiru El Rufa'i ba, dole ne za a kawo wani daban ɗan jihar Kaduna domin a miƙa shi ga majalisar dattawa domin neman amincewarsu.
Sai dai kuma ganin takun ta taɓurzar ɓararrakar juna game da maganar juyin mulki a jamhuriyar Nijar, masana ne ke cewa dole ne fa abu sannu kada a yi saƙa da mugun zare.
Kar mu yadda mu shiga cikin wannan yaƙi ɗin din ba zai haifar mu da ɗa mai ido ba.
Ban da ganganci irin namu na Najeriya, ga yaƙi a gida ba mu magani shi ba. Ga kidnappers, ga 'yan Boko Haram, ga 'yan ISWAP, mun je za mu yaƙi a wani guri.
Shugabannin ƙungiyoyin farar hula a jamhuriyar ta Nijar kuwa cewa suke ai juyin mulkin ya bar 'yan ƙasar suna ta fama da shure-shure.
Duk wani yau wanda ka san yana aiki da harkar wutar lantarki, harkokin shi sun dakushe, babu ci gaba. Wanga kudeta mutane sai a waɗi shin alheri ta kawo.
Waɗannan fa so mun ta muka tattaɓo cikin tarin muryoyin da za ku ji a cikin wannan shiri na Manuniya. Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkamu da wannan lokaci kuma sanin da sa'ar sake saduwa a cikin sabon shirin Manuniyan da ke zuwa muku da kalmomi a jajjere. Shiri na 130 cikin jerin shashiren Manuniyan da ke bin hawayen masu sauraro don ganin ya shashare. Mai yiwuwa kuma ƙoƙarin share hawayen amma na talakawan Najeriya akan cire tallafin mai ne yasa cibiyar horar da harkar sufuri a Najeriya da ke Zaria ta fidda wasu sabbin tsare-tsare. Dafta Ɗanjuma Adamu Ismail darakta ne a hukumar ta NIT da ke Zariyan da ya ce da an bi shawarwarin da wannan hukuma ta dinga bayarwa wajen yin amfani da man gas a maimakon fetur, to da babu dalilin da zai sa yanzu 'yan ƙasa su dinga ɓare-ɓare.
An samu ci gaba a duniya, ana amfani da abin da ake CNG gas madadin man fetur. Inda gwamnati take kukan tana biyan kuɗin tallafin mai. Tun a lokacin muke gaya musu cewa a manta da wannan tallafi, a mai da hankali ga wannan CNG gas ɗin. To sai yanzu da aka cire tallafi, sannan sai kuma kowa idan shi ya buɗe. Tunda yanzu fetur da zaka sha ka sha na 30,000, to in ka sha gas ɗin 10,000 zai kai ka ko ina. Ba ma zai kai ma 10,000 ba, na 30,000 ne zai ishe.
Kenan yanzu motocin da mutane ke hawa za a iya juya su a saka musu wani.
Sosai, ba ma wani ba Najeriya aka fara ba. Mu yanzu NITT muna son mu fara kamar nan da ƙarshen wannan watan August ɗin nan. Muna da fasahar da zamu converting ɗin, amma in kai musamman masu motocin haya, to inda a ce masu amfani da tintini, wani ma ba ma zai san ma an ci da tallafi ba.
Amma dokta, ba kwa tsoron to kuma aka raja'a akan shi ma farashin shi ya daga?
Eh to ai ka san abu ne na 'yan kasuwa. Karkenta su ma duk abin da za su koma kenan, saboda in suka fahimci cewa mutane sun raja a mashi, to su ma za su raja. In kuma ba kuma ba, to shikenan za a barka da fetur ba mai sayan fetur.
Game da nukusanin amincewa da tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasiru Ahmed Rufai a matsayin ministan tarayyar Najeriya kuwa, wani lauya mai zaman kanshi Barista Muhammad Ibrahim Zaria ne ya ce ai dama ba dole ba ne idan shugaban Ƙasa ya ba da sunan mutum ya zama minista ya tsallake ko da ko ana kallon shi a matsayin wani ƙwararre.
A sashi na 147 ƙaramin sashi na 1 zuwa na 2 da na 3 ya yi magana akan yadda aka ba shugaban ƙasa ikon naɗa ministoci, ya zaɓo su, sa'ilin nan ya tura ma majalisa domin neman amincewa. Kuma ƙaramin sashi na 2 ya nuna cewar a shugaban ƙasa zai ɗauko minista ne daga kowace jiha na faɗin tarayyar ƙasar nan. To saboda haka idan har jami'an tsaro da sauransu ba su iya wanke shi Malam Nasiru El Rufa'i ba, dole ne za a kawo wani daban ɗan jihar Kaduna domin a miƙa shi ga majalisar dattawa domin neman amincewarsu. A in ka lura, ko lokacin Buhari, lokacin da wani minista ya mutu daga Kogi State, an ɗan ɗauki lokaci kaɗan kafin aka kawo gurbin shi, so ba wani abu ne ba. Ɗaya kenan. Na biyu, duk da ba mu san irin rahoto na sirri da abin da suka hana a tantance shi ba, so ba za mu iya sanin menene ba, amma da issue ɗin shine duk dai laifi laifi ne. In an karya dokan ƙasa, an karya dokan ƙasa ne, idan abin da ake zargin shi da shi ne kuma sun tabbatar da haka. Kuma duk sauran biyun ma da ba a tantance su, in ka lura wasu an farfaɗi laifuffukan su. To saboda haka ni na ganin ba wani sabon abu ba ne, an saba a kawo sunan mutum idan an same shi da wani miskila a kan shi a koma da shi.
Tun bayan bayyana bayanan yunkurin saka ƙarfin soja don kawo ƙarshen juyin mulki a Nijar, wasu ke ganin dole abu a hankali kada tiran tallan taimakon juna ya ɓare. Dafta Shu'aibu Shehu Aliyu masanin tarihin siyasa ne kuma shine shugaban gidan tarihi na Sardauna, wato Arewa House, da ya ce akwai buƙatar abu salon sulhu kada a fara kaiwa juna hare-hare.
To wannan halin ya kamata a yi su zauna su masu sako daga halin da matakin da suke ciki, su zauna shugaban ƙasashen Afirka ta Yamma da sauran ƙasashen da su gaya musu cewa sun ɗau buƙatar mulki ne domin sasanta al'amura cikin ƙasansu, kuma cikin ƙanƙanin lokaci za su dawo da mulki ga hannun farar hula, su ba da wa'adi a ƙayyadadde, amma kar a zo a tunzura su. Mu ga abin da ya faru a ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso. Kuma kaga yanzu ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso sun ce idan aka yi ma Nijar hari, su ma an kai musu hari. Kaga dukkan yankin Afirka ta Yamma za a hargitsa ta, za a samu cikin kwanciyar hankali. To idan aka ce mun koma yaƙi, mutanen Sokoto, mutanen Katsina, mutanen Kano, mutanen har Maiduguri, ya za ka sa su? Kaga duk mutanen suke yankin nan dole su bar yankin nan su ƙara faɗuwa cikin Najeriya. Kaga an ƙara dagulgul al'amura, an ƙara samun 'yan gudun hijira a cikin ƙasashen Nijar da ƙasar Najeriya. Ya za mu yi a da wannan al'amura? Saboda kar mu yi mu haɗa yaƙi, yaƙi bai da amfani. Mun ga abin da ya faru a ƙasar Sudan yanzu, mun ga abin da ya faru a ƙasar Libya, mun sa ƙasar ƙasashe da yawa da aka jefa cikin yaƙi. Kar mu yadda mu shiga cikin wannan yaƙi din ba zai haifar mu da ɗa mai ido ba.
Shi ma dai Farfesa Salihu Adamu Dadarin Jami'ar Ahmadu Bello da ke Zaria cewa yake ai Najeriya na lillike da manya-manyan matsalolin da ya kamata a ce ita ma ta yi ƙoƙarin ganin ta ɓamɓare.
Abu abin a laluma a zauna lafiya. In sun bari shi kenan. Yanzu duk wanda ya juya mulki a ce bari ya sauka, ba zai yadda ba. Sai da a kare jini biri jini.
Amma kana ganin, Profesa, wata lalama za ta yi aiki?
To sai a bar su su sasanta da kansu a Nijar. A samu sulhu ba tare da an zub da jini ba. Mu kuma 'yan Najeriya ma in ban da ganganci, ga yaƙi a gida ba mu maganin shi ba. Ga kidnappers, ga 'yan Boko Haram, ga 'yan ISWAP. Duk suna cikin Najeriya ne, mun je za mu yaƙi a wani guri.
Ba ku gari an ce bikin magaji baya hana na magajiya, Professor?
A to ai Najeriya tana cikin matsaloli yanzu. Kuɗin mai da aka ɗauki tallafi ya ruguza komai a Najeriya. Ba abin da ke da sauƙi, saboda da kuɗin mai da mai ake ɗaukan wannan abu a kai kasuwa. Sabili da haka Najeriya fa dole ta mata karatun ta nutsu.
To shin ko na hali su ma al'ummar Nijar suke ciki ganin irin takunkumin tabaibayin da aka tafka wa ƙasar da aka ce tuni ma wasu sun zanzare? Malam Abba Habibu shugaba ne na wata ƙungiyar fararen hula da ke jamhuriyar Nijar da ya ce a gaskiya ba al'ummar jamhuriyar Nijar din na cikin wani hali, kuma buƙata suke ma a nemo hanyoyin da za su murmure.
A yau ko babu komi ƙasar Nijar tana cikin sai da yawo. Kenan bai kamata ba a ce soji sai da yawo ta aiko tawaga ka ki karɓar ta.
Akwai ƙasashe irin su Mali da Burkina sun bayyana cewa suna goyon bayan sojojin nan.
Kai yanzu Allah na tuba, a yau ƙasar Mali ta zo ta ce za ta kama ma wata ƙasa ta yi yaƙi, kashi fiye da 40 na ƙasa yana hannun 'yan tawaye. Haka Burkina su je su yi da tasu matsala.
Akwai wani tasiri da takunkuman da ƙungiyar sai da yawo ta kakaba wa Nijar ya yi wa kai naka harkoki wataƙila da jama'ar ka?
A yau ƙasar Nijar bai yiwuwa ka ce bai shahe ka ba. Tunda kamata hi neman kuɗi naka na kanka bankuna abin da kake buƙata a ce maka a'a, a ce saƙon shinkafa yana wajen jika 15, in ka ɗauki hatsi tiya ta kai wajen jika 1. A yau Hatta da wannan wutar lantarkin ɗaya an ka bar mu ta ishe mu. Ita kaɗai a yau duk wani yau wanda ka san yana aiki da harkar wutar lantarki, harkokin shi sun dakushe, babu ci gaba. To wanga kudeta, saboda Allah da Annabi, mutane sai a faɗi shin alheri ta kawo ko kuma rashin alheri. Mutane a bar liƙe ido.
Duka duka iyaka batutuwan da za mu iya kawo muku kenan cikin wannan shiri na Manuniya. Sai da kafin mu yi sallama, sai mun sanar da dukkanin masu dafifin dafe mu da iko cewa kwanakin su fa suna ƙara ƙarewa ne kullum daga safiya zuwa dare. Domin kuwa daga Juma'a na ma saura kwanaki 1386 ne su yi sallamar sakin kujerun da suke ganin sun yi ɗare ɗare. Kuma a madadin dukkanin abokan aiki, musamman ma dai Sulamu Mumuni Barman Jamhuriyar Nijar da kuma maman manuniya Madina Daudan da kan yi daudalar dawo da muryoyin da mukan yi amfani da su daga kowane ɓangare. Ni Isa Lawal Ikara da kan shirya an gabatar ne nake cewa sai kono mako idan Allah ya sake sada mu a cikin wani sabon shirin na Manuniya.
To a gaida Isa Lawal Ikara, yanzu kuma lokaci ne da za mu kawo muku nasihar Juma'a.
Assalatu wassalamu ala Rasulillah. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya turo ni domin in cika kyakkyawan mu'amala. Babu wanda ya kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kyautata mu'amala, tun daga kan abin da ya shafi ɗan adam, babba da yaro, mace da namiji, har kan waɗanda ba musulmi ba, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana kyautata musu mu'amala. Idan ka duba rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama lokacin da ya hijira daga Makka zai tafi Madina, saboda kyakkyawan mu'amalarsa akwai yarda da aminci tsakaninsa da waɗanda ba musulmai ba. Suna ɗaukan ajiya na kuɗi da dukiya mai tarin yawa suna ba shi ajiya. Ranar da zai bar gari, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam akwai irin wannan a hannunsa. Saboda kyakkyawan mu'amalarsa ya ce ba zai bar gari ba har sai ya isar da wannan amana da suka bashi. Kyautata mu'amala da duk wanda yake tare da shi, ko ba da ba musulmi ba ne, tun daga kan 'ya'yanka, matanka, makwabtanka, har abokanan hulɗatayya da cinikayya irin naka. In kai ɗan kasuwa ne ko ma'aikacin gwamnati ne wanda yake mu'amala da mutane, ko a mota mu'amala ya haɗa ka da duk wanda ya haɗa ka da shi a mota, yana da kyau ka sake masa fiska, ka yi masa kyauta da abin da Allah ya hore maka, har zuwa lokacin da Allah zai raba ku daga wannan ɗan tafiya da za ku yi ko da a mota, ballantana makwabcinka a gida, ballantana makwabcinka a ofis, ballantana abokin hulɗa da cinikayya na yau da gobe a cikin mu'amalar rayuwa gaba ɗaya. So da haka duk inda musulmi yake ana gane shi ne ta hanyar kyautata mu'amala. In ya kyautata mu'amala, so wannan shine identity da ya gwada ma duk wanda ba musulmi ba cewa eh, lalle wannan addini ne na fahimta, kuma addini ne na zaman lafiya, addini ne mai kyakkyawan mu'amala wanda yake ƙoƙarin ainihin isar da mutane zuwa ga tudun na tsira.
To Allah ya saka da alkhairi. Yanzu ga Baba ya sake dawowa da labarai a taƙaice.